Waɗansu malaman suka fassara al-buruj da cewa shine masaukai na wata. Lokacin da wata yake kwana ɗaya akwai masaukinsa, a kwana na biyu akwai masaukinsa, har zuwa masaukai 28. Burji wato titi ko masauki masauki da wata ke biya. Da sama ma'abuciyar su wata ma'i za ta wal yawmil maw'ud, ina rantsuwa da yini abin yin alkawalinsa. Yini abin yin alkawalinsa kuma shine yini na ranar tashin kiyama. Wa shahidin wa mashhud, ina rantsuwa da shahid mai ba da shaida, wa mashhudin da kuma wanda za a halarci. Shahid shine dan adam dan zai zama shaida akan karan kansa, mashhudin kuma yawmul mashhud kenan, ranar tashin kiyama, wato ranar da za a halarce ta. Wanda kuma malaman suka fassara shahid mashhud, mai shaida da wanda ake wa shaida. Mai shaida annabi kenan, wanda ake wa shaida al'ummar ta. Fa kafa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Kowane annabi zai wa mutanen shaida. Ina rantsuwa da mai shaida da wanda ake wa shaida. An gane ko? Shine wa shahidin mashhud. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, manzon Allah ya fassara al-yawmul maw'ud fi yawm al-qiyamah, yawmul mashhud manzon Allah ya yawmu Arafa, shine yawmul mashhud. Wa shahid, amma a shahid ko shine yawmul juma'a, wato ranar juma'a kenan. Yake wa ma tala'at ash-shamsu wala gharabat ala yawmin afdal minhu, rana ba ta fitowa ko ta faɗi a cikin wani yini mafi kima sama da yinin ranar juma'a ba. Fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun mu'min, a cikin ranar juma'a ko wani awa ko wata sa'a ɗaya ba yadda za a yi bawa mu'mini ya dace da ita, yad'u Allah bi khair, yana roƙon Allah wani alkhairi, illa tajaba Allah lahu, ba sai Allah ya amsa ba. Wala yastajibu min sharrin, ba yadda za a yi bawa ya nemi tsari daga wani sharri a wannan sa'a ta ranar juma'a, illa a'adahu Allah minhu, ba sai Allah ya tsare. To wata sa'a ce a wani lokaci? Akwai hadisan da suka yi isharar wannan sa'a, wato tana tsakanin lokacin da liman ya hau kan mimbari zuwa lokacin da zai sallama daga sallar juma'a. To da ya hau mimbari, kaga a nan gurin ba a lokacin ake fara kiran sallah ba. Idan an gama kiran sallah kafin liman ya tashi ba yana dan ba da lokaci ba, kaga lokacin da kai addu'a. Ina fata bayan ya gama hutuba ya sauko daga kan mimbari, ba zai je a fara sallah ba. Lokacin da zai je a fara sallah ɗin nan ba akwai ɗan ranar lokaci ba kafin har ya daidaita sau a yi waye. A wannan lokacin in ka nemi lokaci kai addu'a, duk ana sa ran shiga wannan da akwai hadisi kawai. Waɗansu malaman suka ce banda wannan akwai wata sa'a, shine a ranar juma'a daga la'asar har zuwa faɗuwar rana. A wannan sa'a take, amma a ɓoye waɗansu minti 10 ne suna nan cikin nan a makale, ba san a idan take kila minti 10 kila kwata. In ka dace da kai addu'a cikin su ka na masu yi shiga aiki ya samu ranar juma'a daga la'asar zuwa faɗuwar rana. Dan ga irin gara ba sai Allah ce mai wata idan mashhud kutila ashabul ukhdud. Allah an ta ashabul ukhdud. Shi ukhdud shine rami da suke yi tsaga, ba ya da faɗi sai dai tsawo, ta yadda kila bai fi faɗin mutum ba, amma yana da tsawo ta yadda za a iya sa mutane a ciki. Yanzu kamar drainage da ake, wato magudanar ruwa, zai karɓi sunan al-ukhdud a larabci. Jam'in sa shine akhadid, an gane ku? Wato guda ɗaya shine al-ukhdud. Ashabul ukhdud waɗansu mutane ne waɗanda suka zo bayan Annabi Isa alaihi salam, waɗanda suka kafirce wa da'awarsa, suka riƙa kama mutanen da suka yi imani, suka rinka azabtar da su, har ma suka yi irin wannan ramin suka hura wuta a cikin suna jefa mutane. Har wata mace ta taho da jaririnta kamar za su tura ta, tana ƙoƙarin ta koma, jaririn ya ce wuce. Yana cikin jaririn da suke magana, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. To su ne ashabul ukhdud, annar zatul waqud, abota ma abucin ruruwa, idhum alaiha qu'ud, lokacin da su suke tsaye a kanta ko suke zaune a gefenta, qu'udun suna zaune alaiha a gefen ita wuta din kenan, suna ganin ana azabtar da mummune a ciki, ana jefa su. Wa hum ala ma yaf'alun.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات
Tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl wa anna aktharakum fasiqun. Wa ma naqamu minhum, ba abin da yasa suka kyamaci mummunai illa an yu'minu, sai kawai dan sun yi imani billahi al-aziz al-hamid, da Allah al-aziz mabuwayi, al-hamid kuma abun yabo. Kawai wannan sai ta jawo musu tsana imani, ba wani mummunan aiki ba. Allazi lahu mulku samawati wal ard, Allah da gare shi ne mulkin sammai da mulkin kasa yake. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah kuwa mai ba komai ko mai kallon duk abin da ke faruwa ne.
إن الذين المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
Innal ladina fatanu almu'minina, lalle waɗanda suka azabtar da mu'minai. Alfitna a nan yana nufin azaba, yawma hum ala nari yuftanuna. Lalle waɗanda suka azabci mummunai wal mu'minat, mummunai maza da mummunai mata, sun lam tuba kan wannan ta'addanci, walahum azabu jahannam, lalle azabar jahannama ce ke jiran su. Walahum azabul hariq, azabul hariq, kuma lalle suna da azaba ta gobara wanda za a kona su da ita ranar tashin kiyama. Innal ladina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wanda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta. Zalika al-fawzul kabir, wannan kuma shine rabo wanda yake mai girma.
إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد.
Inna batasha rabbika, lalle rukun Ubangijinka, al-batsh shine al-akhdhu bi quwwa, wa idza batashtum jabbarina. Wato lalle damkar Ubangijinka la shadid, tana da tsanani idan ya tashi kama waɗanda suka yi laifin kamu. Innahu, lalle shi Ubangiji, huwa yubdi'u, shine yake kagar halitta, wa yu'idu, kuma shi ke farfado da ita bayan mutuwar. Al-ibda farko kenan, al-i'ada kuma farfado da dan adam. Wa huwa al-ghafur al-wadud, shine al-ghafur wanda yake mai gafara, al-wadud. Lafazin al-wadud zai iya ɗaukar ma'anoni biyu, ko dai kace al-wadud masoyi ga bayinsa, dan Allah yana son bayinsa. Inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin. Kaga ya zama wadud allazi yuhibbu ibadahu. Ya irin zuwa wadud kuma wanda bayin suke son shi. Kaga dukkan ma'anonin biyu kuma sun dace da Ubangiji. Yana son bayi, bayi suna son sa. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Shine huwa al-ghafur dhul arshil majid, shine ma'abucin al-arsh. Shi al-arsh shine aka ce al-majid, wanda yake da girma. Dan cikin dukkan halittun Allah ba abin da ya fi al-arsh girma. Fa'alu lima yurid, ya Allah shine fa'al mai aikata lima yuridu, abin da yayi nufi. Abin da yake faruwa a duniya Allah ya yi nufin faruwarsa ne, in bai yi nufi ba abin da zai faru.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Hal ataka hadithul junud, shin labarin aljunud, waɗansu rundunoni na kafirai, labarin waɗannan rundunonin ya zo maka? Fir'auna wa Samud, rundunar Fir'auna kenan da runduna ta Samudawa. Dukan waɗannan sun yi takama da yawa, ko su ƴan dangi ne ko ƙarfi wajen su faɗa da addinin musulunci. Balil ladina kafaru, bari dai su waɗanda suke kafirai, fi takzibin, kullum suna cikin kai da abin da Allah yake cewa ne ko abin da manzo Allah ke cewa. Wallahu min wara'ihim muhit, Allah ko yana kewaye da su ta fuskar ilimin sa subhanahu wa ta'ala. Bal huwa qur'anun majid.
Bari shi wannan abin da suke karyatawa Qur'ani ne majidun mai girma mai yawan albarka. Fi lawhin, wanda asalin sa yana cikin